Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa a ƙasar Nijar tun bayan lokacin da sojoji suka hamɓarar da mulkin farar hula na shugaba Muhammad Bazoum, wanda ƙarƙashin jagorancin Janaral Abdurrahman Tchiani, wanda shi ne yake a matsayin shugaban ƙasar Nijar a yanzu, wanda haka ta kawo cece-kuce sosai a faɗin duniya, inda ƙungiyar ECOWAS, ƙungiyar tarayyar yammacin Afirka, ta lashe takobin lallai lallai sai sojojin Nijar sun miƙa mulki, sun dawo da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum mulkinsa, wanda ta ɗaura ɗamarar shiri, ta ɗaura ɗamarar yaƙi da sojojin Nijar akan ƙoƙarin ƙwato wannan mulki na farar hula wanda ake so ya dawo hannun shugaba Muhammad Bazoum. Wanda haka ta sa malamai da yawa da al'umma suka dinga maganganu, suka yi magana suka ga jagoran shugabancin ECOWAS ɗin, wato Bola Ahmed Tinubu, inda daga bisani Bola Ahmed Tinubu ya yadda da a tura a je a yi sulhu, inda malamai da kansu suka tashi suka je Nijar, suka je suka gana da shi General Abdurrahman Tchiani, ya yadda da cewa zai buɗe ƙofar sulhu, zai zauna a sulhunta da su sojojin da su ƙungiyar ECOWAS, wanda Amerika da Faransa suke goyawa ƙungiyar ECOWAS baya lalle lalle a daidai yacce za a yi a karɓo mulkin nan daga hannun sojoji a dawo da shi a hannun farar hula. Wanda zuwa yanzu, kamar yadda muka kawo muku ɗazu, wakilan sulhu na ƙungiyar ECOWAS sun ƙara komawa Nijar don sulhuntawa da shi shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani, don ganin an sulhunta sun ba da mulkin nan cikin ruwan sanyi, wanda suka samu nasarar ganawa da shi aka sulhunta. Amma daga bisani General Abdurrahman Tchiani ya fito a gidan talabijin na ƙasar Nijar ya bayyana cewa za su ba da mulki amma sai nan da shekara 3 mai zuwa, wanda wannan abin yana da wahala Amerika da Faransa tare da ƙungiyar ECOWAS su amince su yadda da hakan, wanda insha Allahu duk abin da yake ciki za mu ci gaba da kawo muku akan haka. To zuwa yanzu asiri ya tonu, asiri ya tonu. Babban ɗan majalisar dattijai a Najeriya, wato Alhaji Abdulrahman Kawu Sumaila, ya fito ya tona asirin dalilin da isa ake so ta ƙarfi ta yaji sai an yi yaƙi, sai Najeriya da ECOWAS sun yaƙi Nijar ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu, sai an yaƙi Nijar, an yi yaƙi, an ƙwace mulkin nan, inda Alhaji Abdulrahman Kawu Sumaila ya bayyana cewa wannan abin da yake shirin faruwa ana nema a kassara arewacin Najeriya ne, wanda kuma kowa ya san cewa da arewacin Najeriya da ƙasar Nijar duka abu ɗaya ne. Asali ma tun farko, tun kafin zuwan Turawa, duk ƙasa ɗaya ne. Turawa ne suka zo suka ja layi, suka Faransa ta ja nata, Ingila ta ja nata. A yanzu haka insha Allahu za mu haɗa ku da Alhaji Abdulrahman Kawu Sumaila, babban ɗan majalisar dattijai, wanda yana cikin waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki suka hana Bola Ahmed Tinubu ya aika da sojojin Najeriya don a yaƙi Nijar. Amma Allah ya yarda duk abubuwan da ya faɗa na tonon asiri ya bayyana gaskiya akan abin da zuwa yanzu yake faruwa. Yanzu za ku ji shi, za ku ji wannan bayani insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba. A yi sauraro lafiya.
Wani abu da ya kamata ka sake lura shine jami'an tsaron kana da su yanzu nan. In dai Najeriya tana da ƙarfi da ikon za ta iya tunkarar Nijar ta dawo da dimokuraɗiyya a Nijar. Ko a satin nan fa ga abin da ya faru mara daɗi.
Soja Najeriya a ƙoƙarin kare ƙasarsu, soja 36 ta
Jihar Niger.
Kai musu kisan gilla.
Ta bakin hukumar tsaro ƙasa.
Hukumar tsaron ƙasa.
Kasan Allah ya kiyaye.
Amin.
Amma wani yana zaune kawai yana cewa a je a yi, saboda kawai in an yi za a kare masa mulkinsa, wai za a kare dimokuraɗiyya.
Za a kare muradansa.
Idan kana so ka gane cewa wannan mulkin, ai wannan ba wai dan dimokuraɗiyya ake yi ba, tambayi kanka, da Faransan da take magana da duk wanda suke magana, ina dimokuraɗiyya a Kamaru?
Babu.
Shugaban ƙasa tun 1982 yake shekararsa 41, Paul Biya. Kowa ya san yadda aka yi ya dawo, kowa ya san yadda yi wa arewacin Kamaru. Da an yi zaɓe shi zai ci, dukkanin wani mai farcen tusa wanda ba daga kabilarsa ko tsarinsa yake ba ya yi masa ritaya.
To ai saboda suna kare muradin.
Masu To masu turancin Ingilishi, kaga yadda ake kisa da abubuwan da ke faruwa a can arewacin Nijar, arewacin Kamaru ɗin nan. Shin su me yasa ba za a je a tabbatar da demokradiyya ba? Idan juyin mulki ake magana, me yasa Chadi shi shugaban ƙasar kwanan nan Idris Deby aka kashe shi, ya hau ya ce gasan da zai handing over? Wannan zai nuna maka ba wai demokradiyya ake hange ba, arewacin Najeriya ake hange. Kuma zan gaya ma magana ta ƙarshe.
Ita ake hari.
Ita ake hari.
Me yasa?
Shin Mali ko ba su je sun yi juyin mulkin ba? Babu ECOWAS? Gini ba su je sun yi ba?
An yi.
Burkina Faso me ke faruwa?
An yi.
Amma dai an ɗauki matakan da
Duk wayannan abubuwan babu. Ka gane, karkari an je an ba da tsari na diplomasiya, to ku yi shekara ɗaya, daga shekara ɗaya ku tafi, a dawo a zo a yi mulkin, a dawo da farar hula. Ba wanda yake goyon bayan juyin mulki, ba ma goyon baya, ba mu goyi bayan abin da ya faru a Nijar ba. Amma ba dimokuraɗiyya ake so ba. In dimokuraɗiyya ku ake so, akwai wurare waɗanda irin wannan tsarin na NATO ko irin wannan tsarin na irin wannan buƙatar ta je ta sa aka je ake ƙoƙarin tabbatar da dimokuraɗiyyar a wajen. Yau ga abin da ya wayi gari. Libya ta ishe ka misali. Ta tarwatse, ta kai da shugaban ƙasa kusan biyar a Libya daga kashe Gaddafi.
Kowa na cewa shi ne.
Kowa yana cewa shine, suna cikin jin daɗi da zaman lafiyarsu. Bala'in Libya ya zo ya damu wanda yake Kano, ya damu wanda yake Lagos, wanda bai ji ya gani ba ma. Kuma a dukkanin ƙasashen duniya, bari in gaya maka, inda suke da dandazon musulmi da musulunci, ake practicing ɗin musulunci, arewacin Najeriya wannan Boko Haram ta zo, mun yi surviving ɗinta, mun tsallake.
Haka.
Wannan 'yan ta'adda, Allah subhanahu wata'ala ya sa ba ta zo sun zame mana masifa ba. To Iraki an tarwatsa ta da sunan demokradiyya, da kansu Turawan sun yadda sun yi kuskure wajen shigar, rahoto yana nan.
Ƙwarai kuwa. Syria.
Libya an yi haka, da kansu sun yadda sun yi kuskure shiga Libya. Syria, ga yawan mutanen da suke mutuwa a Libya. Mali da sunan demokradiyya, Burkina Faso da sunan demokradiyya, Sudan suna zaune lafiya, suna yin abin da suke so cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Da sunan yarinya haka kawai ta fara rubutu a Facebook, a Twitter da Facebook, wai a yi canjin gwamnati. An je an kori El Bashir da sunan demokradiyya, wasu ya hau, wasu an kore su rana guda kawai, an raba su biyu, wannan suna west, wannan suna east. Kawai yanzu ka ga yanda missile yake yawo a can da sunan demokradiyya.
A sunan yaƙi ne.
Da sunan yaƙi, amma wasu suna cewa za su zo su yi demokradiyya. Southern Sudan su ma suna zaune lafiya, aka ce a raba su je su sun samu ƙasar kansu. Ko kana ganin yawan mutanen da suke mutuwa, ba ta ma da tsari. Ukraine, kana ganin yadda ake yi wa Ukraine.
An mata shigo shigo babu zurfi.
Ita kanta Moscow ɗin da take da ƙarfin soja na ɗaya ko na biyu ko na uku a duniya, ko ga yadda suke kullum missile a cikin garin Moscow.
Moscow. Birnin Moscow.
Ko ga Chad nan, Yemen, ga tarihi irin na Yemen, babu gwamnati. Mu kuma arewacin Najeriya, ina tabbatar maka a cikin shekara 200 da wani abu da suka fice, sanda aka yi juyin aka tabbatar da daular Usmaniya, duk duniya in dai ba wannan ƙasar ta Larabawa Jazair ba, ba inda suka riƙe kitabu wa sunna kamar nan arewacin Najeriya.
Allah sarki.
Ka bari wannan abin ya zo shi ya faru, Baka san yadda zaka zo ka samu kanka ba. To kuma dama abin da muke ta faɗa shine dole ita majalisa ko kuma dole ita demokradiyya ka yi mata ɗaurin gwarmai. Ma'ana ba za ka haɗa mutane wanda duk tunaninsu iri ɗaya ka ba su ƙasa su riƙe ba. Su tunanin wanda suke kan mulki na yanzu, wanda za su ce a yi ko kar a yi, ko ba su san ma irin wannan magana da ka faɗa yanzu. Ka gane ko? Na rana guda haka kawai wani ya miƙe ce ya yi juyin mulki, waɗannan jihohin guda biyu, ai guda bakwai, sai ya ƙara Kano, ya ƙara Bauchi, ya ƙara
Adamawa.
Adamawa. Haka ya haɗa mu ya kore mu, ya ce ya kore mu daga Daga Najeriya gaba ɗaya.
Najeriya.
Oka ba.
Oka, juyin mulkin Oka. To waɗannan ɗin su ne ake so a zo a yi faɗan nan. Kuma kowa ya ga duniya yanzu yadda ta canza. Su Rasha sun zo sun karɓi waɗanda suka yi wannan juyin mulkin. Irin Mali, irin Burkina Faso, irin ina ne. Kowa ya san Rasha tana da hannu a ɗaya ɓangaren a Sudan. America tana da hannu a Sudan.
Eh, haka ne.
Kawai dan mutane ana so su testin makamansu. Ko sai mu bari su zo su testin makamansu a Kano, a kanmu. Kuma idan ka je ka ce an je daga nan cikin Kano zuwa gidan sarkin Maraɗi, sarkin Maraɗin Katsina, daga nan Kano ka je gidansa kilomita 200 ne.
Ba nisa da yawa.
To yanzu
A tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya. Tsakani da Allah, wa'ancan an ga wannan su kuma wanda suka karɓi mulkin sun je su ma a ƙoƙarin survival, sun tafi sun je sun haɗu da Rasha. Sun je kuma sun haɗe da Mali, sun haɗe da Burkina Faso, Algeria ta ce za ta ba su goyon baya. Ka gane ko? Su kuma wa'annan ɗin nan yanzu sun je sun ɗebo Wagner, wayannan sojojin na Rasha sun zo na haya, su suke taya su yaƙar 'yan ta'adda, sun ce sun kori Faransa. Ce ba su yadda ba. Inan kaga Rasha, tunda wa'annan sun ce za su zo su kare Mali, ta ce duk wanda ya taɓa Rasha su ya taɓa.
Ya taɓa Niger.
Niger. To ita kuma Mali yanzu ba da kanta take yaƙi ba, Rasha ce take mata. Da sun nan da sun je sun ɗaura nan, ai target ɗin da za a yi Kano.
Kuma ma akwai rahoton da ke cewa ita Rasha ta girke wasu jiragen ta manyan A Afirka ta Kudu.
Tana nan. Kuma duk masu cewa a tafi aje a yaƙin nan. Niger ɗin me? Mun tattauna magana kuma mun faɗa.
A majalisa.
A majalisa, kuma mun gaya wa shi shugaban majalisa, ya gaya wa shugaban ƙasa, akwai sojoji na ƙasashen waje na Turawa kimanin 5,000 da wani abu a cikin Nijar. Me yasa suka kasa hana kuɗin? Ai dole suna da intelligent.
Haka ne.
Ka gane? Da aka yi ɗin, me yasa cikin gaggawa ba su taking over sun hana kuɗin nan ba suka bari? Me yasa sai bakin mutum za a je a yi testing? Kamar lokacin Second World War.
Masha Allah, Alhaji Abdulrahman Kawu Sumaila kenan, babban ɗan majalisar dattijai a Najeriya, wanda an ji yacca ya fito tona asirin manyan dalilan da ya sa ake nema lallai sai an haɗa yaƙi tsakanin Najeriya da Nijar da ƙungiyar ECOWAS. Gashi an ji irin reference ɗin da ya bayar da hujjojin da ya bayar, ba komai ba ne ba don kawai a kashe arewacin Najeriya haɗi da cikin Nijar ɗin gaba ɗaya. Dama tsakanin Najeriya da Nijar, musamman na arewacin Najeriya zuwa Nijar, duk ɗabi'a ɗaya ce, abu ɗaya ne. Musuluncin da aka yi riƙo da shi so ake lallai a kassara shi. Da sauran bayanai dai ba ta sai na ƙara maimaitawa ba, al'umma an ji irin bayanan da ya yi. To insha Allahu mutanen nan muna ta addu'a, in Allah ya yarda burinsu ba zai ci gaba. Kada Allah ya ba su iko a wannan yaƙi. Allah Ubangiji ya ba wa Najeriya da Nijar lafiya da zama lafiya. Da Afirka gaba ɗaya Allah ya sa mu a yadda mu zauna lafiya. Allah ka sa mu zauna lafiya. Duk wani wanda yake da hannu cikin wannan lamari na so na ƙoƙarin sai ya tozarta musulmai, sai ya tozarta Najeriya da Nijar da Afirka gaba ɗaya, Allah ka mayar da sharrinsa kansa. Allah ka kiyaye mu, ka kare mu, ka ba mu kariyarka Allah, a wajenka muke nema. Ya Allah, albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Allah ka tsare mu, ka tsare mu, ka tsare mu, ka kiyaye mu da kiyayewa, ka kare mu da karewarka. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV.
Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa, labarai ta sahihan hanya, babu ƙarya a ciki, da yardar Allah. Sannan Allah yadda za mu ci gaba da kawo muku karatattakan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.